وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين قائلا: اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangin yabo da godiya sabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya halicci mace da namiji daga digon mani, daga digon jini, daga digon mani ya zama digon jini, ya zama tsoka, har aka busa masa rai. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya samar da dukkan halitta gaba ɗaya daga rai ɗaya. Dukkan duniya gaba ɗaya, da musulmi da kafiri, asalin mu Annabi Adam ne, rai ɗaya ne. Godiya tabbata gare shi da ƙwarewarsa ta tabbata. Ya halitta wa wannan rai matar sa a jikin ran, ita ce Nana Hawwa. Shi ne fara halitta, tabaraka wa ta'ala. Kafin Allah ba wanda ya fara yin halitta, babu shi. Mai ƙwarewa a cikin halittarsa, ya ba wa kowane rai sifar da ta dace da shi, kuma ya nuna ƙwarewarsa akan duk abin da ya halitta. Ya halitta kuma ya shirya. Ina gode masa godiya mai yawa da ba ta ƙarewa. Ina yi masa godiya akan ni'imomin da ya yi mana, ya ba mu. Ina shaidawa babu bauta da cancanta da dacewa sai Allah shi kadai, wahdahu la sharika lahu. Ya shar'anta, ya halatta yin aure, ya haramta yin zina. Ina shaidawa na Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wasallam, afdalul bariyyati wa azkaha. Duk duniya shi kowa, shi kowa kuma tsarki, alaihi salatu wassalam. Sallu alaihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, afdalul bariyyati wa azkaha, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Al-uswatul hasana, kyakkyawan koyi, shi aka ce mai koyi da shi, da shi ne sahabbansa da iyalan gidansa suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya koyi uwana, ina muku wasiya da ku ji tsoron Allah. Ina yi wa kaina nasiha da wasiya, ni ma na ji tsoron Allah. Wannan wasiyar ita ce wasiyar mutanen farko da na ƙarshe. Mutanen farko da na ƙarshe, duk abin da suka yi wa junansu wasiya shine a ji tsoron Allah. Haka Allah ya ce, mun yi wasiya ga waɗanda aka ba wa littafi kafin ku da ku, an ittaqullah, cewa ku ji tsoron Allah. Ɗan uwana musulmi masu falala, muna rayuwa a wani zamani a yau. Wannan zamani cike yake da fitintinu, abubuwa na munkari, na barna a fili ga sunan karara, munanan ayyuka da ba a so bawa ya aikata ga sunan kyauta, sha'awa, abubuwa na sha'awa, abubuwa da zai sa mutum ya fada cikin sha'awa da fitina, a cikin aljihunsa yana yawo da shi. Ba sai ka je wani guri ka biya kuɗi ba, a aljihunka, a waya, babu bala'i da babu. Kai kana ganin ci gaba ne, kai kana ganin wayewa ne, su kuma sun yi wani abu ne don su halakar da kai, su haramta maka jin daɗin lahira, duniyar kuma baka da tabbacin samun ta. Zamani da muna rayuwa a cikinsa, abubuwa na ruɗarwa da za su raba mutum daga hanyar Allah sun yi yawa, wanda suka shafi rayuwarmu, wanda suka shafi addininmu da mu'amalarmu. Idan ka zo babin aure, tsadar aure, tsadar sadaki, alfahari wajen ba da sadaki, rikici da ake ta yi tsakanin masu aure da masu aurarwa wajen sadaki, ɗora nauyi a cikin harkar auratayya na dole dole, wanda al'ada ce ta ɗora mana, ba Allah ne ya ɗora mana ba, muka mai da shi dole, muke azabtuwa. Takalif azzawaj, kafafen yaɗa labarai na ji da na gani, wanda kullum sharri suke yaɗawa, kaɗan ne masu yaɗa alheri a cikinsu. Fima-fimai da ake yaɗawa a tashoshi daban-daban daban, da da yaren Turanci ake yi, da da Indiyanci ake, yanzu da Hausa. Tashoshi ake buɗewa na Turawa ne, amma da Hausa ake komai.
An turo tashoshin nan, an buɗe su da ajanda da manufar a lalata tarbiyyarka da tawa da ta 'yata da ta 'yarka da jikokinmu da tattaɓa kunnenmu. Duniya ta lalace, a rinka rayuwa akan tsari na Yahudanci. Kullum kuma da kuɗinmu mun je mun sayi wannan tashoshi mun liƙa. Kullum gidajenmu wannan tashoshi ne. In baka buɗe ba, matarka ta buɗe. Idan bata buɗe ba, babbar ƴarka ta buɗe. Idan bata buɗe ba, ƴaƴanka ƙanana sa buɗe. Yau yara ƙanana ƴan nursery school sun san tashoshi na tsiya da za su kalli kiɗa da rawa. Kyauta, awa 24, kuma a yi da yaransu da za su ji ya ratsa su. Fitintinu ga su nan. Mata tsiraici, nisa'un kasiyatun ariyat ma'ilatun mumilat, ga su da kaya amma tsirara suke tafiya. Kuna gani, kuna sane, ba ɓoye abu ba ne a wayar da yanzu ka buɗe ka ga yadda mata suke ɗaukan hotuna su fidda tsiraici. Mace ta buɗe mamanta a fili, ta ɗauki hoton kanta da kanta, ta kaɗa jikinta duk wurin fitina, ta yi rawa, ta sa a ɗauke ta a kyamara, ta nuna, ta ba da lambar wayarta, ta faɗi sunanta, ta faɗi garinsu da iyayenta da inda take. Yara 'yan mata ƙanana 'yan shekaru 10 su ɗauki wayar da ubansu ya sayo musu ta 100,000 kaza ko ta 70,000 da kaza, su ɗauki hoto su aika wa duniya, su ce su aure suke so a yi musu aure. Tana tsotsar bakinta da kanta, tana shaƙan numfashi na fitina da sha'awa, tana cewa aure, aure. Duk wanda ya ga wannan sai ya yi sha'awa, ya tada hankalinsa, kuma ta yaɗa wa duniya. ‘Ya'yan musulmi ne, ba ‘ya'yan kafirai ba. Ba mamaki ubanta baya fashin jami'i a masallaci. Wannan ni da ku duk shaidu ne, suna faruwa a wayoyinmu, a cikin aljihunmu, duk yanzu akwai. Akan Allah. Kasiyat ariyat, da wanda suke yi da ra'ayi da wanda ake sa su su zo su yaɗa tsiya. Kwanan nan wani yake gaya wa wasu mutane aka kama daga wata ƙasa suka zo, mata ne kyawawa, masu kyau, suna bi kasuwanni kasuwanni, wurare wurare, suna sayar da maganin mata da maganin maza. Da aka je aka kama su, aka bincika su, ashe mata maza. Ga su da mama, ga su da kaza, ga su da azzakari a gabansu, ga su da ruwan mata. Duk inda suka je za su iya dacewa da al'umma, suna ba su magunguna na maza na tada sha'awa. Mutum musulmi ya je ya zauna ana masa bayani na mata na sha'awa na fitina, a bashi ƙwayoyi ko magunguna ya je ya sha, wai shi dan ya samu wai ƙarfin maza ko wani abu makamancin wannan, ya je ta azabtar da iyalansa saboda burin shi ya ji daɗin shi. Kunya ta tafi. Kafofin yada labarai na halakarwa, na ji da na gani, masu tarin yawa. Gidajen rediyo da ake ta buɗewa, ka je ka bincika na suwaye, nawa ne naka? Sababbin gidajen rediyo da ake ta buɗewa, nawa ne naka? Sannan meye manufar buɗe su? Gidajen kallo na talabishin nawa ne ake buɗewa sababbi? Yanzu wanda aka sani na gwamnati ma an manta da su, suna saka abin da suka ga dama, ba editing, kuma ba wanda zai musu magana dan me yasa kuka sa kaza, dan kar kula da tarbiyyar al'ummar musulmi Kano ko Maiduguri ko Bauchi ko kaza. Sun taho da ajandodinsu, suna da shirye-shirye na fitina a lokuta masu tsada da suke ribatan tunanin 'ya'yanmu da samarinmu matasa. Sai ka ga matar da ba ta fashin sauraron wannan shirin, amma ba ta iya sauraron tafsiri da ake sawa ƙarfe kaza, ƙarfe kaza. Za a ga mata wallahi yanzu har a cikin ɗan kwali suke sa waya saboda sauraron wani shiri da aka tsara mata za a yi. Sai a shekara guda ana wannan shirin, kafin shekarar nan an canja mata tunani, an canja mata yanayin mu'amalarta da mijinta. Za ka ga daban ce. Kafafen yaɗa labarai da na kallo da na gani, yara ku sun san su, duk tashoshin nan na tsiya an san su. Kuma abin tausayi, da kuɗin mu muke zuwa mu je mu saya mu kawo mu liƙe da sunan jin daɗi da morewa. Wallahi duk abin da aka gani a gidanka, wallahi sai Allah ya tambaye ka. In ba a gaya maka ba, yau na gaya maka.
Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Duk abin da ka gani, ka gani da yawa. Duk abin da ka ji, ka ji da yawa ka ga dama. Duk abin da ka kunsa, ka kulla, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Kar ka taɓa tsammanin sunna ka tsaye da gemu, ka ɗage wando, ka zo karatu ne, amma gidanka bayi da tsarki, gidanka komai halal ana gani a gidanka. Ana ta wahala, malamai islamiyyu suna ta wahala sai sun gama yi wa yara tarbiyya. Kallon talabishin na sati ne sai ya rubuce duk abin da aka koya musu. Waɗannan kafafen yaɗa labarai, Allah kaɗai zai iya maganin su, ba ka da ƙarfi da za ka iya hana su. Wa'azi suna editing, karatu ne wa'azi ba editing, sai abin da suka ga dama za a faɗa. Amma su shirye-shirye da suke zubawa ba editing. Wanda zai yi editing ɗin ma in an ji an ba shi kuɗi shi kenan. Sun ƙware wajen yaɗa munkari, wajen yaɗa fasadi da ƙarya. Ƙarya yau a rediyo take tana da rijista a rediyo. Ƙarya za ka ƙarya a rediyo, sai mutum ya zo zauna ya sai iya ta kuma ya ƙarya ta awa 2 ya tafi, kuma ba wanda zai tambaye shi. Ya biya kuɗi, kuma dole ka buɗe rediyo ka ji wannan ƙarya. Akwai abin da ana faɗa ma dariya za ka fashe da shi, kai ka san ƙarya ne, amma ya zama halal. Fasad, fasad. Muna ta jin wannan da muna jin ciwo, yanzu har mun saba da shi, ba wani abu ba ne, adi jiddan. Tayar da sha'awa a cikin zukatan samari. Wannan ta sa yau an zubar da kunya a cikin zukatan samarinmu maza, an zubar da kunya a cikin zukatan 'yan matan mata. Yara ƙanana an cire musu kunya wallahi. Kwanan nan wani bawan Allah ke gami ce yarinya ce karama, duka duka bata wuce shekara 10 ba. Bacci in suka kwanta da ƙawayenta, sai ta tashi da daddare tana sa hannunta a gaban 'yan uwanta mata da suke kwana a gida ɗaya. Yace malam biyu Allah nan mareniya ce na ɗauko ta na kawo ta gida, zan kore ta. Yaya aka yi? Da ya bincika, ashe koya ta yi a wajen uwarta, koya ta yi a kafafen yaɗa labarai da suke kallo, gidansu komai halal ne. Ana cikin wannan yanayin uban ya faɗi ya mutu. Ya bar yar shekara 11, 12 goma ta iya buɗe al'aurar yarinya budurwa ta soka hannunta tana mata wani abu. Duk a ina muke kallo? A wannan wayoyi da wannan talabishin talabishin da wannan screen screen da muke sawa gidajen. Al'amura sun lalace ƙwarai. Munkari a cikin wannan gari namu, musamman ana magana akan, musamman akan abin da ya shafi harkar auratayya, aure. Yau idan ana aure a garin nan ko a jihohin nan namu, wallahi za ka yi mamaki, kai ka ce ba auren musulmi ba ne. Total elimination na al'amarin Islam, musulunci kan ɗauke shi ake cancan, a more, a yi fasadi, a yi ɓarna, kuma daga baya a zo masallaci mutum ya zo ya ce da Allah ya addu'a, ‘ya'yana sun yi aure. Sakacin iyaye ya bayyana, sakacin waliyai ya bayyana, ta'alimul Islam, irshadatu shari'a ya zama bakon abu. Yau wanda ya ce zai ɗabbaka shari'a shine mai matsala. A garin nan kuna gani, yarinya ce ta kashe ɗan uwanta uwa ɗaya uba ɗaya kurum dan ya ce in an zo biki kada a kira mai DJ. Shi baya so, yayanta ne ko kaninta, Ustaz ne a gidan, ya ce kar a kira mai kiɗa, kar a kira mai DJ, a zuwa kiɗan maza da mata a yi rawa a gidan, kar a yi haka. Yarinya ta ɗauki makami ta kashe shi, aka ɗauki hotonsa aka gani, aka faɗa a rediyo, duk kun ji. Don mun san su, ɗalibi ne na ilimi, yana zuwa nan masallaci. Me yasa ƴan wasu ta kashe shi? Saboda ya hana a yi munkari a aure. Yanzu bala'in ya kai ga har in za a hana a yi munkari a aure za a iya kisan kai a garin nan. Ba fa zuwa aka yi ya hana a ba, za a yi ne ce kar a yi, ta kashe shi. Kuma ba abin da zai faru. Iyakaci a kai ta aje a turanci, ni da kai ma duk mun manta. Kana nan kwanan nan za a ganta aure. Duk wanda ya kashe wani a ƙasar nan ba mai komi. Ka kashe banza. Ba doka. Aure ya zama abin da ya zama Sai ga wanda Allah ya ware, kaɗan ne daga cikinsu. Kai ba za ka iya bambance tsakanin auratayyar musulmi da kafirai ba. Wallahi idan ka ga wani bikin na kafirai, wallahi ya fi tsarki sama da na musulmi. Irin shigar da 'ya'yan musulmi suke yau idan an zo aure, komai halal. Aure ya zama wahala a yau. Halal ne amma ya zama wahala. Me yasa? Saboda mutane sun dora wa kansu wasu al'adu masu tsanani da kirkire-kirkire na zamani, ƙoƙarin sai na yi koyi da Yahudawa, ƙoƙarin sai na yi abin da ake yi a gari kaza, al'adu da ta'adun da ba namu ba an shigo mana da su a dole. Wai yau musulmi a Kano zai yi aure, ya ɗauki matarsa ya sa mata kaya da Kirista suke sawa, ya saka coat, ya saka necktie, ya zauna shi da matarsa, a sawa motar su balan-balan, a jerin motocin abokanai guda shida, bakwai, takwas, tara, an yi full light, an saka balan-balan, an sa fulawa, ana bi ana tafiya a 20 ko 15 a cikin mota, a zo a haɗa gosulo, kuma dole a ƙyale su a ce ai aure ake. Abinda da ba mu san da shi ba yanzu a garin da ake. Ya yi coat, ya haɗu da ita, ya riƙe ta su yi rawa, uwarsa ta zo wajen, ubansa ya zo filin bikin, abokanansa su zo, in ya rena malaminsa hankali ma ya gayyace shi wurin, a zo a haɗu a gurin su yi rawa, ya riƙe matan nan tasa da nan da shekara 30 za ta zama uwar ‘ya'yansa, su yi rawa, ya yi rawa, ya rungume ta, ya yi duk abin da ba a yi a waje, ya sumbance ta, ya kama wuraren fitina nata. Wallahi wata amaryar faɗuwa take, sai ya bi ta. Ka ga mutum, Allah ya isa, an cutar da al'umma. Ka ga mutum musulmi da gemu, in ka gan shi ka ce baya fashin azumin Litinin da Alhamis. Ya zo ya yi aure, a haɗa masa kiɗa, yana kiɗa, yana rawa, yana kada jiki, bai iya rawa ba amma sai ya yi addu'a. Tsofai tsofai da shi yana rungumar yarinya ƙarama ya shekara 17, 18. Uwarsa tana zaune tana dariya, ubansa yana zaune a gurin yana dariya. Ya ummata Muhammad, ya al'umma annabi, dan me Allah ba zai jarabe mu da bala'in da muke ciki ba a yau? Keta dokar Allah ta yi yawa, tsagerancin ya yi yawa, rashin kunya ya yi yawa. Kuma ba wai wannan ba, wai a yi shi a gida kawai ba, sai a ɗauki kyamara da hoto a ɗauka a yaɗa. A yaɗa duka a matsayin halal. Mutane sun dora wa kan kawo kansu banda bidiyoyi ba, ba maka maganar bidiyoyi ba da ake akan harkar aure ɗin nan. So yau aure ya zama abin da ya zama, har ma in ba ka da kuɗin da za ka yi wannan abubuwan, kana tunanin ma anya za ka yi auren nan. Sara asbaha halalu asira, israf, barna, kama hayar wurare na events, event centers, wurin taron biki. Yau yanzu duk wani mai kuɗi da ya ga yana da wani kamfansa da bai zai gina shi ba, sai ya je ya wanke shi, ya gyara shi, kuma ya zuba mai taya, ya ɗan yi ƴan rumfuna, ya sa kayan kwalliya da ado da ƴan fulawoyi, ya mai da shi event center. Haya biki awa 3, awa 4, naira 750,000. Kuma wallahi haka suke biya. A garin nan event center akwai na naira miliyan 2 da ɗari biyar. Duka duka tsakanin la'asar zuwa ƙarfe 12 dare. Naira miliyan 2 da wani abu, akwai na miliyan 2, akwai na miliyan 1 da dubu 800, akwai na miliyan 1 da dubu 750, akwai mai discount, akwai wanda babu discount, akwai mai make up centers, akwai wanda ba make up centers, akwai wanda za a maka abinci, akwai wanda kai za ka zo da abincinka, akwai mai kayan kiɗa da waƙa, akwai wanda kai za ka zo da shi. Har cikin unguwanni, ƙananan unguwanni, sai mutum ya gyara ɗan kangonsa 50 by 50, sai ya rubuta event center. Halal ne a kira duk wani makiɗi maza da mata su haɗu su yi ta rungumar maza da mata suna yin abin suka ga dama, kuma ba wanda ya isa ya alfahari. Wanda aka yi auren ba a kama hayar event center ba, ta zama banza, ta zama ba ta da kima a cikin ƙawaye. Barna tun daga invitation. Mutum a invitation kaɗai sai kashe miliyan 1, wannan mai arha ne. Wani invitation ɗin daga ganin sa kai ka san har da wani gashi gashi da wani zare zare da waya ciki, kashe kuɗi a banza, kuma a baka kaje ka zuba shi a kwandon shara. Wanda invitation ɗin da yau a waya ana iya yin sa, amma saboda ana son alfahari. Amma kar ku manta ba, duk da haka muna kukan talauci, wai Allah mun shiga uku, ba mu da kuɗi, ba kuɗi a Najeriya, ana cikin matsin. Allah ya yi mana matsin da muke ciki, Allah A rediyo ake sa, akwai matsi, ana cikin bala'i. A ina kuke samun kuɗi da kuke wannan abubuwa? Mutum ya in zai biki yana ta roƙon ɗan uwa da dangi, mai 100,000, mai 50,000, mai dubu kaza, ya je kashe kuɗi a banza, ya ba wa mawaƙa maki damar duka. Yau gidajen nan namu na ainihin wato biki, musifa ta zama musiba. Mana akwai wanda hotel suke kamawa. Duk wato a hotel akwai wuraren irin wannan kaɗe-kaɗen da baki, to hotel ya fi tsada, to hotel za su je su kama adadin kwana kaza. Can shi ya fi sirri a ɓoye, kar ka ga ta'adin da ake. Wallahi azimu, mala akwai wanda biki ya zo ya yi biki, musulmi ne, wai akwai abokanansa da ya gayyata wanda ba musulmi ba, wallahi giya ya sa aka kawo giya. Eh, no, akwai my friends za su zo daga abuna, dole ka ba su abin da suke so. Ba na son gaya muku wani abu da za ku ji haushi, in gaya muku naman da aka sa aka yi da wanda aka kawo, ba na son gaya muku, amma musulmi ne. Ba mamaki kafin a yi auren ya aiko masallacin unguwarsa a taimaka mai da addu'a. Nan gaba sai mun rinka cajewa duk wanda zai buƙaci addu'a gaba ya nemi tukuna. Mutum zai ce ai addu'a, ya je ɓarna, ya fasadi. Haka suke yi kuma a gayyaci malami walima, a yi shinkafa da wake. An gayyaci malami walima, ana walima da daddare, an kira ustazai, wannan mai dan dama dama kenan. Can kuma an ya tafi ana fati fa. Wallahi haka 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 ustazai wasu suke wallahi. Ana walima a nan unguwar siyasa, duk ustazai abokan sun taru a nan gurin. Malami yana ta qala Allahu tabaraka wa ta'ala, yana ta bayani, can kuma da kawayen amare da su abokan sa yan iska irinsa suna can an kama idan santa ana can ana walima, can ana fati. Abin da ake kenan, wai ana yi wa Allah wannan abu. Wurare masu tsada, an goyi je kama wuri miliyan 1 da kaza, miliyan 2 da kaza, ya gama kuma a kai shi gidan haya. Wallahi gidan haya. Event center da ake kamawa a awa kaza ɗin ya fi kuɗin gidan hayan da zai zama a shekara guda, shekara 2. Ba fikira, ba tunani, ba basira. Wani kuma ba shi zai yi ba, abokin babansa zai masa ko ubansa zai masa, saboda yana da manyan mutane, kar a ce ɗansa ya aure ba a yi ba. Ɗan baya so, amma sai an yi. Da yawa daga cikin angwaye akwai waɗanda suke da buƙatar, ba ni sunan shi, kuɗin da za a kama na event center ɗin a ba su sai masara, shinkafa su ajiye, amma ba za a ba su ba sai an yi wannan bikin. Kar ka je ka ga ɓarnar da ake a wannan taruka, kwana ake ana kiɗa, mun san wuraren kwana. Da hizba da suke da ƙarfi suna zuwa, hizba in ya shi ma sai dai kama kafarsa. Ba wani hizban da isa je hana su. Maza su shiga, ‘yan mata su shiga. Sannan wani muni abu a cikin wani irin event center ɗin nan. Ina faɗa ne wallahi in sauke nauyi a wajen Allah. Wallahi ba ana ku neman kuɗi nake yi ba. Wallahi tallahi, amma duk musulmi idan zai abu ya nemi kuɗi ya rinka tuntuɓar shari'a. Akwai ɗakuna da aka yi wadda 'yan mata abokanan amare idan za su je tun ƙarfe 4 za a fara event ɗin ƙarfe 8 na dare, tun 4 za su je. Za su je a buɗe musu ɗakuna, a nan za su cire kayan su, canza kayan su. Akwai make up offices, yadda ake make up, ake musu gyaran jiki. Yarinya ta je balagaggiya ta cire kayan ta gidan gaba ɗaya a gida wanda ba nata ba. Karanta mai annabi ya ce dangane da mace ta je gidan da ba nasu ba ta je cire kayanta. Amma yau a event center ana zuwa a cire kaya, ta shiga da kaya ta je ta canja, da maza da mata aure. Akwai next of ɗin da ake gyaran jikin nan da ake yi, alhamdulillah an ta samu ana ganin ci gaba shagunan gyaran jiki. Ku sa ido ku gani, Allah sa ba maza ake sa suna yawan matan gyaran jiki ba. Dan ana nuna wa hoto a WhatsApp, a Facebook ana gani. Namiji zai kama fuskar mace budurwa yana gyara, yana goge mata gira, yana taba mata hanci, yana motsa yana namiji. A garin nan mun faɗa ba akwai wuraren da kitso, wallahi akwai inda mata suke zuwa maza suke musu kitso wallahi. Lalle akwai inda maza ne suke lallen mata. Akwai ofisoshi da aka buɗe shaguna, maza ne masu yi wa mata lalle. Duk akwai a garin nan da ke nan na sani, nan da ke ba da labari. Kuma a bincika, abun ku tausayi, duk a cikin unguwannin musulmi ne ake wannan. Wannan makeup ɗin idan an yi shi kuma, ko da la'asar aka yi shi, to ba sallar magariba da isha'i, dan da an yi alwala ya baje. So in mace ce wannan ba za ta yi sallah ba. Kar ku tambaye ni, ku tambaye mata. Ɗinkin kayan amarya kawai, rigar amarya, ban ce kar a yi kwalliya ba, a yi kwalliya, amma rigar da za a sa ta fitsara, a zo ta bayyana adonta, komai na ta a waje ana kallo, sai a ɗinka rigar akan 50,000, ba ma a Kano ba, Abuja ake ɗinka ta ba Kano. Kuma wallahi rana ɗaya take aiki wannan rigar ta 50,000, rana ɗaya, dan ba a sake sa ta.
Saboda zafin da take tattare da shi da abin da ke tattare da ita. Duk wannan mu ne muke yi. Anko kala kala, yanzu event ɗin da kwana ɗaya ke, yanzu kwana biyu, kwana uku. Duk wani event da za a yi sai an yi anko sabo, sai an canja kaya. Allah ƙara wadata, Allah rufa asiri, a je a canja kaya, amma kada a saba wa Allah. Tausayin da nake ji dan uwana da aurenka aka yi wannan abu, aka ɗauki hoto aka yaɗa a duniya. Ka ga mace malam kamar gawayi, amma an maida ita yadda ka ga wata baturiya ko Ingila da kuma da irin take. Kai kuma da yake kai angon baka da fasaha da ana sumbanta ana ɗaukar hoto. Za ka yi baƙin ciki bayan shekara 35, 40, in aka nuna maka wannan hoton da kai auren ka kai wannan ranar da jikokinka suka ga kakansu ga shi ɗan iska ne cikakke, za ka yi baƙin ciki wannan. Sai bayan shekara 30, shekara 40 yana nan ajiye. Wasu yanzu sun mutu ana ta yaɗawa a Facebook, sun mutu suna kabari, amma ana yaɗa wannan abu. Wannan kaɗe-kaɗe da raye-raye malamai sun faɗa haramun ne. Jin kiɗa, jin waƙa, jama'a haramun ne ya musulmi, Ahlus sunna ko ba Ahlus sunna ba. Allah ya yi bayani a cikin Alƙur'ani, shaiɗan ne yake tallata kayan tallansa. Haka Imam Mujahid ya faɗa, kayan kiɗa da rawa da wasa, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika. Kaɗe-kaɗe ɗin nan sautin shaiɗan ne. Abdullahi dan Mas'ud ya fassara ayar wa minan nasi man yashtari lahwal hadith. Daga cikin mutane akwai masu sayan lahwal hadith. Me lahwal hadith? Zance na wargi. Me wannan? Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi kaɗe-kaɗe ne da waƙe-waƙe. Wallahi huwa gina, in ji Abdullahi bin Mas'ud. Haka Jabir bin Abdullahi ya faɗa, haka Abdullahi bin Abbas ya faɗa, haka Ikrima ya faɗa, Sa'id bin Jubair haka ya faɗa, Mujahid haka ya faɗa, da yawa daga cikin tabi'ai haka suka fassara. Li yudilla an sabilillah, suna wannan dan su toshe hanyar Allah. Lahwal hadith, wannan kaɗe-kaɗe da muke saurara. Malamai suka ce jin kiɗa, jin waƙa yana sabbaba munafurci a cikin zuciya. Hanya ce ta yaɗa zina. Wajibi ne akan malamai, wajibi ne akan shugabanni, wajibi ne akan hukumar Hizba su yi ƙoƙari su yaƙi wannan bala'i da ya tinkaro mu na fasadi da ake a event centers. Haɗa maza da mata, ɗaukar hoto maza da mata, rungumar maza da mata. Wallahi mala akwai wasu da har ɗakuna akwai wasu daga nan mutum saurayi zai ɗauki yarinya tafi da ita, Allah ba za ta kwana a gidansu ba. Akwai yaran da da yawa an yi musu ciki ta hanyar dalilin zuwa gidan biki, taron biki, samari su ɗebe ta. Ƙawarta ta tafi, wancan ma ta tafi. A garin nan an sace amarya ɗungurungum, an je ɗaukar amarya, wani ya zo kawai sai shirya, ya hau mota kurin ya tafi da ita. Ana ina take, ina take? Sai bayan awa 4, awa 3 aka dawo da ita, wai faci suke, sun fita wani lungu ne suka yi faci. A garin nan. Fasaha ɗaukar amarya, ka ga samari sun wanke motoci, suna kallon 'yan mata, sun jingina a jikin motoci, ana ta ɗaukar hoto. Wa ya halatta muku wannan? Wa ya ce halal ne ku je ku ga 'ya'yan mutane? Wa ya ce in za ka aure sai ka ɗebo balagaggun maza zo su ɗebi 'yan mata su kai su gidanka? Wa ya gaya muku? Duk musibin da suke samu, mu rinka tuna irin wannan barnar da muke na fusata Allah. So muna kira ga waɗanda suke da halin su yi hani akan waɗannan abubuwa, a yi ƙoƙari a hana. In za a buɗe event center, a buɗe mata kaɗai, kuma kar a yi musu abin da ya saba shari'a. Akwai 'yan kaɗe-kaɗen da aka halatta musu yi nasu, a kiyaye dokar Allah, su zo da hijabansu da niƙabansu. Amma a shigar da balagaggun maza, ana ɗaukar hoto. Kai Alhaji kana can kana kwance, an tura maka 750,000 a akawun ɗinka, ciwon suga ya kusa kashe ka, hawan jini ya kusa kashe ka, haka za ka tafi kana karɓar wannan kuɗin? Kana jin Allah ba zai tambaye ka ba yayin da aka lalata ta dalilin wannan kuɗin da ka gina? Kana jin neman kuɗin ka halal ne, duk abin da ka dama ka yi, ba shari'a a ciki. Waye ya taɓa buɗewa ya zo tuntuɓi wani malami a gaya masa me bai halatta ba, me ya halatta? Ina yin wasiya ga iyaye, ina kuma yin wasiya ga majibinta al'amuran mata da 'ya'ya dangane da harkar biki. Mu ji tsoron Allah kan kayan da 'ya'yan suke sawa, mu ji tsoron Allah kan hijabansu, mu ji tsoron Allah kan waɗanda suke da mu'amala. Ku sa ido a kan 'ya'yanku. Idan ba ku bari, kuka bari kuka zuba ido, sai kai shekara 20 kana tarbiyyar 'yarka budurwa, a dare ɗaya, a rana ɗaya, a wani biki a je a lalata. Ni ɗin nan ina da case, na san case ɗin yarinyar da aka kawo ta ta dalilin zuwa gidan biki aka yi mata ciki. Aka zo ana neman fatawa, ya halatta a zubar da cikin? A Biki ta je, wani saurayi ya ɗauke ta, aka yaudare ta, suka sadu da ita, ashe ta ɗau ciki. Musulmi na ƙwarai shine wanda yake mai gaskiya tsakaninsa da Allah. Musulmi na ƙwarai shine mai gode wa Allah kan ni'imar arziki da ya masa. Ba a ce da an baka kuɗi ka saba wa Allah, ka keta dokar Allah saboda Allah ya baka kuɗi ba. Kai ƙoƙari ka kiyaye dokar Allah dan Allah kiyaye maka ni'imar ka. Ba ka iya ba da naira kaza a kan aikin Allah, amma kana iya kashe kuɗi a banza, miliyan kaza a iska. Kashe kuɗi na alfahari. Yanzu yau yarinya budurwa karama, yar shekara 17, 18, ake ba ta naira miliyan 20 a wayarta. Wallahi ita take zuwa ta je ta saye abin da ta haka wani mai shago yake ga babban cikin masu shagon ya ce mana a ringa mutanen nan wa'azi, yarinya karama duk abin da gani kawai sai samun wannan, samun wannan. Ubanta ya sa mata naira miliyan 50 a cikin akawun ɗinta, kawai transfer take kawai da ta ga abu ya mata transfer, sai ta fasa ta sai shagon gaba ɗaya. In an yi magana kuɗin sa ne halal, na halal ne, amma ka biya hankali. Duniya za ta yi maganin ka wallahi, in ba ta yi ba lahira za ta yi maganin ka. Musulmi ƙwarai shine mai yin addu'a Allah saukar da albarka cikin iyalinsa. Musulmin ƙwarai shine ya san cewa aure ana yin sa ne don rage sharri. Me yasa aka halatta ya aure? Saboda kar zina ta yaɗu, kada fasadi ya yaɗu. Da aure yake yada halacci. Mutum ya aure ya kasance da matarsa, aure ya na halal ba yan haram ba. Da aure ake kiyaye farji, da aure ake kiyaye gani. Allah ya ba ku dama ku yi aure ku samu sukuni da kwanciyar hankali ga iyalanku. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Dan ka samu sukuni da kwanciyar hankali da tausayi da jin kai. Wannan shine manufar yin aure. Hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah ya ga samari matasa, ya ce ya ku matasa, wanda ya samu dama aure ya aure a cikin. Annabi ya ce ai aure, annabi ya yi magana aure, annabi bai cire hannunsa akan harkar aure ba. Me yasa ba a tuntuɓar malamai idan za a yi aure? Sai a je a ta aikata abubuwa na zamani, a buɗe fasadi, a buɗe barna, ko mu zama muna kukan abinci ya yi tsada, kaya ya yi tsada, babu tsaro, ba kwanciyar hankali. Yaya muna keta dokar Allah a cikin abin da za mu iya gyarawa, ko muna tunanin mu Allah ya sauƙaƙa mana a cikin wani abu? Ai da wahala. Imam Ahmad an tambaye shi akan ya harkar auratayya a wannan zamani. Imam Ahmad yake cewa wannan zamani yana da kyau, yan bagai lirrajuli an yatazawwaj. Duk wanda ya samu damar yin aure ya yi aure. Dan me? Dan ya kare kansa daga fitina. Ana faɗa cewa matar Imam Ahmad ta rasu, a ranar da ta rasu, haka ake faɗa a riwaya. A ranar da ta rasu ya ce a nemo masa wata matar da zai aura, dan baya so ya mutu bai da aure. A ranar da matarsa ta rasu ya ce ina jiye muku a wannan zamani, a lokacin Imam Ahmad, ina jiye muku a wannan zamani annahu laita annahu idza tazawwaja al-yawma sintayn yaslam. Da a ce za ka auri mata biyu, ɗan amare guda biyu a kai ma gidanka, ina jin tsoron anya za ma ka kuɓuta daga fitinar wannan zamani na kallace kallace da fahimci ka duba tun lokacin Imam Ahmad, to ina ga yau? Yace ɗayan ku bai da aminci a wajen kallace-kallacen matan mutane da 'ya'yan mutane, an yanzura nazarata fa yuhbitu amalu, aikin sa ya rugurguje gabaki ɗaya. Kallo ɗaya da za ka yi wa 'ya ɗaya. To ina masu zama suna cin abinci tare da su a event center, abinci maza da mata sai a buɗe a zuwa hannu, kowa ta kira wanda ya mata kawai. Wata ma saurayi a rana ta gaishe, zo mu ci abinci, a haɗu a ci, ka gutsura mata ta gutsura maka, ana sa kiɗa yana tashi yana ɗan rage sauti. In an gama cin abinci kuma a saki jiki. Akwai kaɗan da suna kiyayewa, ba sa shigar da maza da mata, kaɗan daga cikinsu, amma da yawansu maza da mata haɗe ne. Ya ku yan uwana, a ji tsoron Allah dangane da wannan event centers, ina ta maimaitawa saboda abin da ake yi a ciki, kuma masu sa ido, hukuma, mu aikin mu yi wa'azi, ku sa ido ku ga me ake yi, a kiyaye, a kiyaye mutuncin 'ya'yanmu, a kiyaye mutuncin matanmu. Wallahi akwai inda mai hijabi ta je a event center hana ta shiga kai. Hajiya, ba a zuwa da hijabi nan. Sai aka fake no security, yanzu ba security, ba hijabi, ka ji tsinannu. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين واحمي حوزة الدين يا رب العالمين. اللهم اعزنا ولا تذلنا، واكرمنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا على من سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم.